Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 18, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. ‘Yan uwa, kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma, kada su manta da ci gaba da danna mana like, tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora. Zahra dai tana shiga ɗakin su ne Fadila da ƙawayenta suka dinga yi mata tsiya. Fadila ta ce, daga zuwa ganin mota sai aka koma zance, waya ce har da safe ma sai kun yi zance. Ni dai wannan soyayyar taku tana min daɗi. Zahra dai dariya ta dinga yi ba tare da ta ce komai ba, ta shiga dressing room ta fara shirin shiga wanka, domin kuwa ta san idan ta biye masu Fadila ba za ta samu ta shirya ta fita ba. Daga cikin dressing room ɗin ne ta ce, "Di yau ya Moha zai dawo." Cike da murna ta ce, "Ba ai wallahi har na yi fushi da shi." Zaira ta ce, "An jima baby zai je ɗauko shi a airport, ki kwantar da hankalinki. Zai ziyarci bikinku." Fadila ta ce, "Gaskiya na yi farin ciki sosai. Family gaba ɗaya yanzu mun zama complete." Ta ci gaba da faɗin, "To wai ban tambaye ki ba, wace irin mota kuka siyo?" Zahra ta fito daga dressing room ɗin ɗaure da towel ta ce, "Mercedes ce dai." Fadila ta fashe da dariya ta ce, "An shiga uku da naci wurin ya Musti." Wurin ƙawayenta suka dinga dariya. Kamar yadda suka shirya tare suka fita, inda ya sauke ta a ofis ɗinta yayin da ya wuce barak. Bayan Zahra ta tabbatar da dukkanin kalolin abincin da za a yi na bikin kamun di ta kira ta. Ta kira Ira direba ya zo ya ɗauke ta ya dawo da ita gida. Tuni Mili Mamza ta iso inda ta fara tsantsara ma amarya kwalliya, yayin da Fati Mamza da tim ɗinta suke yi ma ƙawayenta Zahra, wadda ta shigo ɗakin ta tarar suna ta shiri. Gani ne ta faɗa kan gado ta kwanta yayin da ta ce, "Wash." Fadila ce ta kalle ta ta ce, "Ban gane ba, me na wani kwanciya? Don Allah ta shi ki fara shiri." Zahra tana dariya ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri ɗan huta, ni fa dama ba tare da ku zan je ba, bebi na zai kai ni." Fadila ta girgiza kai ta ce, "To Angel ɗin bebi, amma na rantse idan kika ɓata lokaci, wallahi za ki sani. Na ɗaga miki ƙafa ne saboda na san me kike yi, kuma na san abubuwan da kike min." Zahra tana murmushi ta ce, "Godiya nake yi gimbiyarmu," yayin da ake ta yi musu dariya. Bayan Mili ta gama yi ma amarya kwalliya ne ta na ji gaba ɗaya ɗakin ana ta yaba kyan da ta yi. Sosai Fadila ta yi kyau. Momi kanta da ta shigo ƙarasawa ta yi ta rungume ta yayin da take faɗin, "Masha Allah autar momi, kin yi kyau sosai. Allah ya albarkaci rayuwar aurenki, Allah ya sa a yi asa'a." Gaba ɗaya ɗakin aka amsa da amin. Ganin dai kowa ya gama shiri ne Zera ta shige bathroom don yin wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin atamfar ankonsu ne ta zauna gaban Fati Mamza ta fara mata kwalliya. Motocin da za su kwashi amarya da ƙawayenta ne suka iso yayin da suka fara fita. Fadila ta kalli Zaira ta ce, "Zikin dai san kina da presentation ko? Please ki sauri." Zaira ta ce, Zan yi mana, sai mun haɗu kawai." Ai kuwa amarya tana fitowa. Na ji an fara rangada guda, gaba ɗaya gidan ya kaure da buɗe mata yayin da ake ta yaba kyan da ta yi, ana binta da addu'ar fatan alkhairi a sabuwar rayuwar zaman auren da za ta shiga. Minti kusan 20 da tafiyar amarya da ƙawayenta, sosai gidan ya shiru, domin kuwa yawanci daga 'yan aiki sai tsofaffi cikin dangi wanda ba su je ba. Mustapha wanda yake zaune a cikin motar shi ne yana magana da ita a waya. Na ji yana faɗin, "Angel, please ki fito haka nan, kar ki manta zan je airport ba." Zahra wacce take tsaye a staircase ce ta ce, Na rantse na gama shiri, kawai fa Furera tana ɗauka na hoto ne, amma gani nan zuwa. Mustapha ya ce, "To my angel, ki zo ki tura min hoton." Ta ce, "Dama can ai naka ne, my baby." Yana zaune ya hango ta ta fito sanye cikin wata atamfa mai kyan gaske, atamfar ankon bikin. Yayin da ta yi masifar kyau gaba ɗaya ta fito so simple. Ajiyar zuciya ya ce, "Allah dai ya kai mu. Bikinmu ba na son na rasa ki." Ni kuwa na ce, "Ai kam wannan tunanin naka sai a hankali." Ko da ta ƙaraso ta buɗe ta shiga, kafa mata idanuwa yayi babu ko kyaftawa. Tana murmushi ta ce, "Thank you very much." Cike da mamaki ya ce, "Saboda me?" Ai na ga ban ce komai ba ji yayi ta ce, "Ai ina karanta zuciyar mutum, ka manta ni." Dariya ya yi tare da girgiza kai ya ce, "Mu ga hoton." Ta miƙa mishi wayar ta ya karɓa yayin da ya sa ma hoton idanuwa. Ajiyar zuciya ya saki tare da faɗin, "Masha Allah, my angel." Ya kalli fuskarta tare da faɗin, "Wallahi bala'in son ki nake, soyayyar ki ta mamaye rayuwa ta kaf." Dariya take yi cike da jin daɗin kalaman shi ta ce, "Ni ma bala'in son ka nake yi, my baby." Mika mata wayoyinsu ya yi ya ce, "Ki aiko min da hoton ko? Bari yanzu zan yi wani abu, ai muna tare." Haka ta karɓa ta tura mishi yayin da ya ja motar suka fita. Bayan ya sauke ta event hall ɗin kuwa ya wuce airport. Ya yi mata alkawarin dawowa ya ɗauke ta, don haka kawai ta kira shi a waya idan sun gama. Blue Velvet mai kiwo Zahra dai tana shiga MC ya fara yi mata kirari a matsayinta na babbar ƙawar amarya sannan ƙanwar ango. Sosai wurin taron ya cika da mutane, kowa ka gani ya yi shiga ta alfarma. Ahmed Zol kuwa yana nan yana ta sana'ar shi ta ɗaukar hotuna yayin da MC shi ma yake ta nashi aikin. Amarya Fadila sanye take cikin wani tsadaddan leshinta wanda Hudayya ta ɗinka mata, sosai ta yi kyau. Dangin su Zahra ne suka fito suka kama amarya yayin da suka ba ƙawayen amarya envelope na cek har na miliyan 1. Sosai kamun ya yi kyau. Haka dai aka ci gaba da shagali yayin da aka sha rawa sannan aka ci aka sha. An yaba ƙwarai da abincin da aka yi serving ɗin mutane. Presentation na staff ɗin Zahra ya burge mutane. Komai nasu gwanin ban sha'awa. Sannan gaba ɗaya staff ɗin sanye suke cikin uniform ɗinsu. Tuni kicin ɗin Zahra ya fara karɓar contracts da yake Hidaya ta zo wajen, ita ta yi ta karɓar contracts ɗin. A can kuwa Azikiwe International Airport Abuja tsaye yake da harabar arrivals yayin da hannuwan shi suke cikin aljihun wandon shi yana ta kallon matafiyan da suke fitowa. Tuni jirgin su Muhammad ya sauka yayin da ake checking ɗin kayansu. Mustapha wanda yake tsaye ne ya hango shi janye da akwatin trolley ɗin shi yayin da ya rataye wata jaka a bayan shi. Da alama kuwa jakar laptop ce. Sanye yake cikin ƙananan kaya na sweatpants baki da shirt ɗin shi. Ni dai da nake tsaye a gefe sai da na ce wow, domin kuwa wani kyakkyawa na hango, dogo ne amma ba fari ba, domin kuwa Mustapha da Fadila sun fi shi haske. Daga ganin yana fatar jikin shi ka san ya huta sosai ya yi kyau. Gani na yi Mustapha ya saki murmushi tare da ƙarasawa wurin shi da sauri. Wanda shi ma sai gani na yi ya saki trolley ɗin nashi tare da buɗe hannuwan shi suka rungume juna. Gaba ɗaya sun kasa magana, banda murmushi babu abin da suke yi. Tsawon mintuna 3 sannan Muhammad ya ce, "Musti, kai mun magana mana." Ƙara matse shi ya yi tare da faɗin, "Na yi missing ɗinka bro, na yi murna sosai da ka dawo, welcome back." Muhammad wanda ya murmushi ya ce, "Thank you, my bro." Suka saki juna yayin da Mustapha ya janyo akwatin suka tafi parking lot suna hira sosai da sosai. "Wannan mota haka yau ka fara hawanta amma ko?" Mustapha wanda ya saka akwatin ta boot ne ce, "Eh bro, thank you very much." Muhammad ya girgiza kai ya ce, "Amma kuma faradi."
Na rantse dai ban san me alaƙarka da farar kala ba. Abin naka ya fara yawa. Yana dariya yayin da suka shiga mota na ji yana faɗin, "Haba bro, ai fari fa ba kalmar da ta kai ta kyawu a duniya, kai ka san da haka. Bayan sun baro airport ne Mustapha wanda yake tuƙi ya ce, "Ya hanya, ina fatan dai ka dawo kenan." Muhammad wanda yake latsa wayar shi ya ce, "Wallahi fine, na dawo insha Allah, ni da Ingila kuma sai dai hutu. Yanzu zan ci gaba da komai a nan." Mustapha ya ce, "Masha Allah, but dai gidan da za ka je ba sai bayan bikin di ba ko?" Ya ce, "In zan je gidana amma bayan an gama biki." Suna gab da isowa gida yayin da suke ta hira Muhammad ne ya ɗago kanshi. Ya ga zoben hannun Mustapha ya ce, "Ina ka samu wannan zoben mai kyau? Kar ka gaya min da an yi engage ɗinka saboda na ga kamar na engagement ne." Mustapha wanda ya fashe da dariya kafin ya yi magana ne wayar shi ta fara ringing. Ko da ya duba ya ga sunan Kanal YM Bamanga, da sauri ya amsa yayin da ya ce ma Muhammad ya ba shi minti kaɗan. Muhammad ya ce, "Go ahead." Ni dai ji ne Mustapha ya ce, "What? Yaushe?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gani nan zuwa sa yanzu yanzu nan da 15 minutes. Bayan ya kashe wayar ne Muhammad ya ce, "Me ya faru?" Musti ya shiga cikin damuwa ya ce, "Attacking ɗin wasu abokan aikin mu aka yi a Maiduguri wannan safiyar, gaba ɗaya sun mutu." Muhammad Salati ya ce, "Allah ya ji kan musulmi, amma dai ina fatan ba can za ka tafi ba." Mustapha wanda yake tsananin damuwa ya ce, "Ai ina da course da zan yi a Italy, ba can zan tafi ba, kawai zan je mu haɗa kai a yi strategies ɗin ne." Jinai Muhammad ya ce, "To Allah ya taimaka kuma ya ci gaba da tsare mana ko." Haka dai suka ci gaba da hirar abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu har suka iso gida. Ko da ya sauke Muhammad juyawa ya nufi barikinsu. Zaune suke a conference room yayin da yake tsaye yana magana. Mustapha wanda ran shi yake a ɓace yana riƙe da marker yayin da yake bayani akan abin da ya faru da sojojinsu yau da safe. Jina ya ce daga yadda alamu suka nuna ba su yi shiri sosai ba. Inda sun yi shirya kansu sosai da hakan ba za ta faru ba. Amma kuma kamar yadda labari ya zo mana, 'yan tada ƙayar bayan sun yi taking cover ɗin ƙauyen da suke. A yadda muke magana yanzu, gaba ɗaya sun riƙe 'yan ƙauyen. Idan ba mu sauri ba ina tunanin abin da zai faru ba iya ƙauyen zai tsaya ba har da gaba ɗaya garin Maiduguri. Kanal YM Bamanga ne ce, "Yanzu me kake tunanin za mu yi, Major?" Mustapha wanda ya nufi map ɗin ƙauyen ne ya ce, "Ina tunanin za mu yi attacking ɗinsu da daddare, amma ba lokaci ɗaya ba. Muna so mu haɗa kamfani da za mu yi surrounding ɗin wajen gaba ɗaya domin mu ci nasara. Haɗa kamar bataliya guda biyu." Wani abokin aikin Major B Isa ya ce, "Ko da yaushe kana ta faɗan miyi miyi miyi, kai ba ta kai za a je ba?" Ji suka ya ce, Zan zo amma kuma ya kamata dai duka mu yi tare." Sosai Kanal YM Bamanga ya ji daɗi domin kuwa dama yana so ya roƙi Mustapha akan ya bi su mission ɗin domin kuwa yana da ƙwaƙwalwa sosai musamman lokacin da yake shi ko da yaushe shi yake shirya musu dabarun yaƙi yadda za a yi attacking, amma kuma yana tunanin yadda zai yi mishi magana domin kuwa gaba ɗaya baya cikin list ɗin masu tafiya. Wayar shi ce ta ringing inda ya saurin dubawa sunanta ya gani yayin da ya ɗan kalli Kanal ya ce, "Sir, zan iya?" Ya ce, "Go ahead." Mustapha ya masa gefe sannan ya amsa wayar. "Baby, an gama fa, kai nake jira. Kuma ma ofis zan wuce saboda ina da wani shiri na event ɗin gobe." Abin da ta ce kenan. Shafa kan shi ya sannan ya ce, "My angel, don Allah ki haƙuri. Zan turo official driver ɗina ya zo ya kai ki." Da sauri ta ce, "Saboda me kaifa?" Ya ce, "Ina na shiga wani important meeting ne yanzu kuma ba yanzu za mu gama ba." Murmushi ta ce, "Okay my baby." Ya ce, Allah kuwa ina sane da ke, ki haƙuri. Wannan abin mai mahimmanci ne, ina fata ba ki fushi ba. Dariya ta ce, na isa in yi fushi da kai baby? Ai duk abin da ka yi daidai ne. Na sani cewa abu mai mahimmanci ne. Ka aiko da direba ɗin, ina jira. Bayan sun yi sallama ne ya kira official driver ɗin shi na Barat. Ya sanar da shi ya je ya ɗauko Zahra ya kai ta ofis ɗinta. Bayan ya dawo wurinsu ne ya ce, "Sorry please." Daga nan kuma suka ci gaba da shirya dabarun yadda za su ci wannan aikin nasu. Yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.